Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Bauchi ta cika makil yayin jana'izar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, jagoran Tijjaniya, inda dubban mabiya suka taru daga sassa daban-daban. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Bauchi ta shiga makil da dubban mutane da suka taru a babban birnin jihar domin halartar jana'izar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. An taron ne domin sallar gawar shahararren malamin addini da jagorar Tijjaniya wadda ya rasu a ranar Laraba da daddare. Mai magana da yawun shugaban gwamnonin Arewa Ismail Uba Mai Silili ya wallafa a Facebook cewa gwamnan Gombe ya halarci jana'izar. Gwamnonin jihohi daban-daban, ciki har da na Kano Abba Kabir Yusuf, sun halarci jana'izar Dahiru Usman Bauchi. Bayan ga Abba, an ga manyan jami'an gwamnati da wasu 'yan siyasan jihar irin su Sanata Kawu Samaila. Kamar yadda Legit ta fahimta, gwamnonin jihar Neja Umar Bango da na Gombe Inuwa Yahaya sun halarci jana'izar. Mai masaukin baki gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ne ya shaida sallar jana'izar. An kalla gwamnoni masu ci sun yi sallar jana'izar babban malamin da su a jihar Bauchi. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da Nuhu Ribadu mai ba shugaban kasa shawara kan harkar tsaro sun hallara wajen jana'izar. An shirya sallar jana'izar ne da misalin ƙarfe 3 na rana, amma ba a fara ba sai ƙarfe 4:36 saboda taron jama'a da suka mamaye filin idin. Hakan ya sa dubban maza da mata, yara da tsoffi suka yi sallah daga tituna kusa da fili ba tare da samun damar shiga ba. Jaridan Daily Trust ta rawaito cewa filin idin ya cika sosai, lamarin da ya tilasawa mutane da dama halartar sallah daga waje. Mahalartar sallar jana'izar sun fara isa Bauchi tun ranar Alhamis bayan sanarwar rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Zuwa ranar Juma'a an ga mutane sun shiga babban birnin jihar ta dukkanin manyan hanyoyi, suna tafiya cikin manyan motoci, bas da sauran motocin haya. Yayin tattauna da Malam Ahmed Adamu da ke jihar Gombe, ya bayyana wa Legit cewa an samar da motoci zuwa Bauchi kyauta, duk wanda yake so zuwa jana'izar mota kyauta ne. Mutane sun kawo motoci domin ba jama'a damar su shiga su je sallar jana'izar. Ya da cewa an ce gwamnatin Gombe ta kawo motoci, amma dai shi kam bai tabbatar ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.